Tun ɗazu ba kawo ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya jama'atul muslimin. Muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki wanda shi yake da iko bisa kowa da komi, shine kuma mahalicin sammai da kasa da abin da ke tsakani, kuma mahalicin talikai baki ɗaya. Yabo da godiya su ƙara tabbata a gare shi da ya ƙaddara rayuwar mu a cikin rayuwar bayinsa muka halarci wannan yini da muke ciki. Yau ga shi muna 27 ga watan Ramadana. Kuma Allah madaukakin sarki muna roƙonka Allah ka ba mu iko mu kai wannan azumi na yau lafiya. Ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya mu ƙarasa sauran kwanakin azumi da suka rage cikin kwanciyar lafiya. Wanda muka riga muka gabatar kuma zuwa yanzu, ya Allah muna roƙonka Allah ka karɓa mana. Allah ka sanya mana su a cikin mizanin lada. Allah ka sa su zama dalilin da muke roƙonka ka sanya mu a cikin wanda kake shigarwa jannatul firdaus bi ghairi hisabin wala azabin gobe kiyama in ta yi. Allah ka yi mana wannan don rahmarka. To alhamdulillah, ya ummati nabi sallallahu alaihi wasallam, ya al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki da yake ba mu iko muke ɗaurawa akan tafsiri na Alƙur'ani, kuma ga shi mun zo cikewa yau 27 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1442. Muna rufe wannan tafsiri a wannan masallaci mai girman daraja, a masallacin na Tudun Wada, a tafsirin bana. Kuma alhamdulillah, duk da cewa mun samu jinkiri saboda wasu lalurai da suka zo, kuma musulunci ya yarda da lalura. Ina neman gafara al'ummarmu na wannan masallaci, Allah ka gafarta min da wannan jinkiri da aka samu a yau. Kuma ranar rufe tafsiri, ko da aya ɗaya ka samu ma, sai mu ce Allah ne da mu da rahamarsa. Saboda haka na yaba ƙwarai da gaske na ga matasa da dattawa da mun cika masallaci. Kuma babu Shakka Allah ramma ya karanta mana aya da zamu tashi ita ce aya ta 151 a Suratul An'am. Nan kuma Allah yana mana fadakarwa dangane da ainihin gwagwarmaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Annabi yake isar da manzanci a cikin garin Makka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum." Yace Annabi ya kira dukkan gaba ɗaya Qurayshawa da sauran jama'ar da suke a nan garin Makka gaba ɗaya, ya ce da su: "Ta'alu, ku taho." Ni da umarnin Allah ya ce ku zo gaba ɗayanku. Atlu, zan karanta ma harrama rabbukum alaikum. Zan karanta maku abin da Ubangijinku ya haramta a gare ku. Kenan kun ga dokoki sun fara zuwa. Wannan irin dokan wato ba a same shi can baya ba sai a musulunci. Yace Allah tushriku bihi shay'an. Dokan farko a cikin wannan kira da Allah ya umarci Annabi ya tara duk gaba ɗaya mutanen Makka su zo, kuma suka taho gaba ɗaya aka yi cincirindo don a ji sako. Sai Annabi ce abin da Allah yake magana da ku, Allah tushriku bihi shay'an. Kar ku haɗa Allah da komi, kar ku yi tarayya da Allah da komi. Wa bil walidaini ihsanan. Doka na biyu a cikin abin da Allah yake cewa in gai muku a wannan rana, a wannan ranan kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ainihin wato ya tara jama'a yake gai musu, yace fadakarwa ta biyu da Allah ya aiko ni da shi in gai muku a yau, wa bil walidaini ihsanan. Dangane da iyaye biyu da suka haife ku, uwa da uba da uwa, wato ku zama masu kyautata masu. Kyautatawa na iyaye, ka yi musu da'a. Abin da duk suke so, sai ka yi musu da'a. Na biyu, in ba su da lafiya, ka yi ƙoƙari ka kai su asibiti. In ba ka da kuɗi, ka yi ƙoƙari ka nemi wanda zai taimaka da kuɗi ko da bashi, a kai su asibiti. Ka yi ƙoƙari abin da za su ci ya zama tun da ka yi wayo, kai ne ɗan da aka haifa, ka san inda za ka samu duk ka samo su halaliya. Kar ka yarda iyayenka su ci haramun fa. Ka yi iyakan ƙoƙarinka har su ce, to, wannan ɗa, wahalan da kake da mu na Allah ya maka albarka. Faɗa wannan kalma kawai daga gun uwa ko gun uba, wallahi ka rabauta. Domin gafaran iyaye gafaran Allah. Son iyaye ga ɗa son Allah. Fushin iyaye da ɗa fushin Allah. Saboda haka Allah ya ce to ka kyautata masu. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku zama kuma kuna kashe 'ya'yanku saboda imlaq, saboda yunwa. Domin su Larabawa da suna da wani mummunan al'ada. In yar budurwa ta kai, to su sai a ce to tsafi ya ayyana cewa yar gidan wane bana za a yi tsafi da ita, kuma baka isa ba kuma. In dai aka dubi gidanka kawai don ƙiyayya, don wani abu, sai ce to yar budurwan gidan wane da ta wuce nan an bar wa gunki. To kaga ba ka da wani jayayya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bin Khattab ya ce in ya tuna da wata abin da ta faru a cikin jahiliya kafin musulunta, ya ce sai yi kuka da hawaye. Budurwa ta kai budurwa, aka ayyana cewa wannan an buga gumakai. Sai aka tafi da ita bakin daji, sai katte suka tona rami, har ma aka sa ta tana taya su kwashe kasa. Sai a ce su ta shiga, in ta shiga kai yana waje, sai a ce ki fito. Sai da aka tona ramin kanta ba ya fitowa waje. Shikenan sai suka fara tura kan, aka riƙe ta, ana tura kasa kanta har ta mutu. Yace ya tuna wannan abin, wallahi sai ya kuka da hawaye. Su suna binne 'ya'yansu 'yan mata cewa Don me mutum da darajarsa da komi a zuwa ce wai wani wai yarka ta kwana ta kwanta a bayan wani, ai wannan tozarta ne a wurin su. Ko a ce baban wance, ai wannan gaba ɗaya an ɓata sunanka. Kaji ko a wata ayar kenan wannan Allah rama kenan, idan aka masu albishir in mata ta haihu, to sai a fara ce me ta samu, me ta samu. Ai ko yanzu ma akwai gyauron haka. In aka ce ya mace ne, sai ga tsabtsab wajen ku kenan, sai ga fuskan su ce a sha ta je can da shi a can a irin wannan al'ada ne. Don haka sai suna kashe yara ba su yi laifin komai ba wallahi. Allah ya kare mu. Kuma don yunwa sai aka ce idan kana da 'yan mata, aka matarka ta haifi na farko ya mace, na biyu ya mace, na uku ya mace, to wai talauci ya gaji wannan gidan har abada. Maganin abin kawai ko a cire ɗaya ko biya ɗaya a yi a je a kashe, wai shine arziki zai dawo. Mummunan al'ada ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce kar ku yi haka, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu ne muke azurta ku da 'ya'yan nan naku. Wallahi idan ka haifi ɗa na farko, wallahi yana da arzikin shi daga Allah. Kai da matarka kun zama uku, to akwai arzikin ɗan. Idan dama Allah ya yi ɗan ma mai arziki, sai dalilin sa maza ga duk kun yi arziki. Mata idan ta fi ka rabon arziki daga wajen Allah, kana goro ka rasa yadda zaka yi, sai Allah ya taimake ka ka aure ta, sai ka ga arziki yana ta tahowa. An gane ku? In Allah ya so kuma jarabar ka, sai arzikinka ya fi nata yawa, sai ta zo don ta ci arzikinka, sai ya ce mai fara kafa ce. Don ga shi ka fara samun ta durowa. Allah ya kare. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfawahisha. Alfahasha menene alfahasha? Zina shine na farko. Zina shine alfahasha. Kar ku, domin an ce fala taqrabu zina, kowane laifi a wajen Allah, Allah ya ce kada yi kaza, abu kaza haram, abu kaza haram, amma na zina sai ce fala taqrabu zina. Ka gani, kar ku kusanci zina. Shi yasa wato kar ku kaɗaita da matan da ta zama ba zu muharramin ka ba. Don in ka kaɗaita da mata wanda ba zu muharramin ka ba, shaiɗan shine na uku. Ko da kuwa tsohuwa ce, ba a yadda ba. Ba a yadda tsohuwa da wani ɗan yaro wai don an gata baba ce su kwana tare, wallahi wani abu zai faru da dare. Sam sam ba yadda ba. Ko tsoho a haɗa sa da 'yan matan da suka balaga, wani abu zai faru na kunya. Saboda haka nesa nesa ake yi. Shi ne an wanye lafiya. Sai Allah ya ce mi fawahisha ma zahara minha wa ma badana. Kar ku kusanci zina jama'a da duk wata alfasha, a bayyane ne ko asirce. Ma zahara minha, abin da ya bayyana cikinsa, kamar ga jama'a duk suna kallo, kaga kunya ma ba zai sa ka kusanci irin wannan ba. Wa ma badana, da abin da kuma ya ɓuya. Kamar ya kila ka bar nan ka tafi Turai, ba wanda ya san ka Turai ai. Sai ka warware ka ce to ai an zo inda kai ya waye. Zo kai ma ka shiga dance. To kaga shikenan, ba wanda ya sani sai Allah. In ka zama musulmi, duk gurin da zaka je ka tafi da musuluncinka. Duk gurin da zaka tafi ka je da musuluncinka. Wallahi akwai wanda Allah ya musu arzikin haka. Ko sun je ina. Ni Allah ya na je Turai da sauransu, amma wallahi tallahi ban canja kama ba. Kuma a musulunci na da komi ne. Ga Saudiya, shekaru nawa nake kai alhazai a matsayin na sakataren hukumar alhazai.
Amma za a zo wurin waya canja launi, wallahi ban da ni. Kuma duba duk sakatarorinmu na alhazai, musamman mu nan Plateau, ai abin ishara ne. Akwai wanda muka yi aikin hajji ya dawo a astagfirullah, Allah ya gafarta masa. Ya zo zai koma je ɗauka kaya, ya faɗi ya mutu. Ba shi ba ga kaya. Akwai wanda ya zo, kafin ya zo gida ya ci wuta. Da ya zo shi ma zai tafi ya yi accident ya mutu. Duk a sakatarorinmu na alhazai nan Plateau, Alhaji Shehu Mamman da Alhaji Abubakar Hamma su ne sakatarori, sun tsare dokoki. Amma daga kansu ni dai kam ban ga wanda wanye lafiya ba. Daga wanda ya samu damuwa, daga wanda kai ya, abin nan, hankali ya tafi da sauransu da sauransu. Dan dama dama, dan dama dama shine Sani Bayari, shi kam ya wanye lafiya. Da ɗan dama dama ɗana deputy speaker Maji, shi ya wanye lafiya. Duk dai wanda ya ɗan kiyaye zai zaka ga ya wanye lafiya. Amma sauran gaskiya ba gama lafiya ba. Allah ya kare. Don haka, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah. Kada ku kashe rai wannan da Allah ya haramta, kada kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ku duba abin da ake yi yanzu. Sai ka illa bil haqq, sai da haƙƙi na shari'a. Haƙƙi na shari'a kuma shine idan mutum ya kashe wani, to a je wajen shari'a, alƙali ya tantance shin shi ne ya kashe shi. To tantancewa na shari'a musulunci daban yake da shari'a nasara. Nasara akwai abin idan cewa beyond reasonable doubt. Akwai idan na shari'a na nasara common law, to ana duba a wata kalma mai ƙarfi da ake kira da turanci mens rea. Ba duka mutum ya san wannan ba lawyer ba, ko a cikin ku nan ba wanda ya san menene ake nufi da mens rea. That is the state of mind in the studying of criminal law. Yadda zuciya ya kai, sai dukan alƙali, wannan alƙali ne, ni ma alƙali ne, sai muka tantance, an gabatar da shaidu, mun dudduba. Kai kana da wani shakka kai? Ni ban ce wallahi ni ban da wani shakka kai. Na ce to wallahi ni ma ban da wani shakka kai. Shi ne ya aikata wannan kisa. A ga shi kenan, sai ce to abin da za a yi, a yi hukuncin kisa. Idan common law ne, sai ce to a yanka mashi hukuncin kisa. Sai ce kaza kaza mun yankawa ne hukuncin kisa. You have been sentenced to death. May your soul rest in perfect peace. Su kenan. Yana da rai amma an ce Allah ji kansa. Shi tun nan gaba. Eh, abin da suke nufi da wannan. To mu kuma a musulunci za a duba shin laifin nan mun yadda a yi masa kisan kai. To wace irin kisan kai ne? Rataya ne za a yi masa? Ya yi ta bayan gari har ya mutu? Ko kuwa bulala za a yi masa har ya mutu? Ko kuwa wace irin azaba za a yi masa har ya mutu? To azabobin suna nan daban-daban daban. Sai a duba wanda ya dace da laifin da ya yi. Mutuwa kam za a yi, amma da wani sila zai tafi, wannan kuma su alƙalai can za su duba. To saboda kisan kai. Na biyu, ana kashe mutum a musulunci idan an same shi ya yi zina, shi ya taɓa aure, ita ma wannan da aka yi zina da ita ta taɓa aure, to sai a yi masu jifa, rajama, har sai sun mutu, a yi masu rajama. Amma in namiji ne ya taɓa aure, ita wannan kuma yarinya ce bata taɓa aure ba, to namiji ne za a yi masa rajama, a jejjefa shi har sai ya mutu. Ita yarinya kuma a yi mata bulala 100.
Aka yi bulala 100, kuma wanda zai yi bulalan sai an duba mutumin matakaici, ba ƙato ba ne. Kuma yadda ake bulalan, ba wai za a yi irin na dangan bugan dambenmu na Afirka, kafa ɗaya na can a ce a kai noshi ba. Sannan za a nema wanda kotu ta yarda da shi. Sai kafarka na hagu ka tokare shi, wannan gwiwarka ya zama a kasa. Eh, sai ka yi haka, ɗaya, biyu, uku, har da haka za a yi. Ka ga ba tsaye kake ba. Gwiwanka na hagu a tokare, gwiwanka na dama a kasa, wannan na hagu kuma a tokare. To yadda ake yi kenan. To har kuma ya kai 80, abin nan 100. To ita an yi mata nata hukunci kenan, Allah ya kare mu. Za ina wajen zalikum wasakum. Sai Allah ya ce, zalikum wasakum bihi la'allakum tuflihun. Ta'qilun. Zalikum, Allah ya ce zalikum, wancaninku na wannan ka'idoji da shari'a da hukuncin kisa da hana kada yi kisan kai, ai an yi muku wasiya, wasiya kenan daga Allah. La'allakum ta'qilun. An jawo hankalinku da wannan laifukan da hukunce-hukuncen da za a yi saboda ku fa hankalta, ku fa yi hankali. Ci gaba.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالحق. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Idan kun duba Suratul An'am tun daga farkonsa, inda shi ne ma kawai aka sauko mana muka yi aiki da shi, wannan za mu shiga aljanna. Komai yana ciki. Wala taqrabu malal yatim. Kada ku kusanci cin dukiya na maraya da aka bari a hannunku. An yi wata marainiya a nan garin. Lokacin kowa yana tsoron Allah, ba irin na yanzu ba. Aka ce malam wane ya riƙe, ce a'a, ina gudu kada in shiga wuta, ni ban yi ƙarfi ba. Aka ce to wane ka riƙe dukiya, ya ce ni ma ba zan yi ba. Wannan sai da aka bi, kuma uban ya mutu ya bata da dukiya da yawa. Da ƙyar aka tirsasa wani cewa to ya riƙe. Kaji mutanen da ke. Inda na yanzu ne ma ai za a ce gani nan. Saboda tunda dukiyar nan nata. Wallahi an yi wannan sai a yi ta yi, a yi ta yi. Alhamdulillah, irin wannan Allah ne ya taimake ni, ku taya ni murna, ku ce Allah ya sa ya zama min dalilin cin aljanna. A nan Tudun Wadan kuma akwai bawan Allah bayan yaƙin nan da ya rasu aka tattara iyalin duk ba wanda zai iya riƙe su. Kuma na riƙe su kuma na aurar da su. Kuma aure ya yi kyau. Domin ɗaya ta auri jami'i mai aiki a kamfanin buga naira. Kaga ba za a kwana da yunwa ba. Ɗaya kuma na aurarwa ainihin yan jami'in shiga da fice, immigration. Kuma kowanne ta yi 'ya'yanta suna zaman lafiya. Sannan da aka yi wata rasuwa kuma sai aka ce wa zai iya, aka yi duk aka bi, sai aka ce babu. Malam sai fa ka ɗauka. Aka yi sai na ɗauka. To ita ma alhamdulillahi da dukiyanta da gidajen komi an raba, kuma har na aure da ita wa wani direba na, kuma suna da yara.
Ba komai, Allah ya taimake ni. To saboda haka samun hakan yana da wahala. Wallahi tallahi. Wani ya kwanta kan dukiyar, to sai ba zai san gari ya waye ba. Don haka, wala taqrabu malal yatim. Kar ku kusanci dukiyar maraya. Iyaka idan ƙaramin maraya ne, in yana wajenka, to za ku ci a ciki, in kai matalauci ne, an yarda ka yi abincin ku ci tare da shi. Babu laifi, amma da hatara. Amma idan kana da wadata, kar ka ci. Eh, je ka ajiye wannan ko a banki ko ka siyo wani abu, ko gida ko abin nan. Har sai yaron ya girma ya balaga. To duk wannan in suka balaga sai ka ce ga dukiyar. To shikenan, Allah ya taimake ka. Illa billati hiya ahsan, sai dai in za a kashe dukiyar nasu sai dai a kan abin da shari'a ya yarda da shi. Shine billati hiya ahsan, abin da bai kyau. Hatta ya buluga ashudda, har sai suka balaga a shekarun cikan girma. Awful kaila. Na biyu, ku musulmi, wannan magana ana magana da mutumin da ya zama ya yi imani. Ko zama masu cika mudu wal mizani. Kaila shine mudun nan. Mizani shine tape ko tape ko wani abin da ake awo irin. Ku cika mudu. Kuma yanzu so nawa nawa kuke ga azzalumin tela, sai ka ga a yadi 10 in ya fara awo sai ka ga ɗaya, ka ga biyu, ka ga uku. Har yanzu ya samu wani abu ya rage sai ya jefa can kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haka ma mai awon mudu. Za su tare ƙauyawa sun zo daga can. Ke matan sarki kina duba, eh to, kin ga ɗaya, biyu, uku. Nan da nan sai ka ga in zai zo su auna, sai su cika. Sai ya kai, kin ga ɗaya, har ya kai. Amma idan za a zo a auna a wajen su ne, to wallahi in baka iya lissafin ba, har ma za a wuce inda kake tsammani. Don babu adalci. To amma Allah ya ce, ku cika mudu. Eh? Awful kail, ku cika mudu. Wal mizani, da kuma abin awo, bil qisti, da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba ma ɗorawa wa rai, in ji Allah, sai abin da take iyawa. Wannan kalmar la nukallifu nafsan illa wus'aha, ai ayoyin guda uku ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ɗaya kenan. La nukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, a surar Tahrim kenan wancan. To wannan kotuna na musulunci suna amfani da irin wa'annan ɗin na wannan na bayan. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora rai na wani abu na tara sai abin da ai ya baiwa wannan rai. Shi yasa ko da kotu ne sai a yanka tara, in ba tara to wata tara ne a gidan yari, sai ka zaɓa wanda za ka yi. To amma sai mata ta kawo ƙarar mijinta, sai aka kashe aure, kuma tana da jinjira tana shayarwa. Sai ta ce, "Allah gafarta malam." Sai aka ce, "To ya maganar shayarwa?" Ya ce, "Allah gafarta malam, ya rinka bani 50,000 a kowane wata." Na me? Ce na yaron, domin kwana biyu sai ga zazzabi da sauransu, zan rinka kai shi asibiti, zan rinka kaza kaza. Wane, to ka ji matarka ta ce ka rinka ba da 50,000. Za ka iya? Sai ce, "Allah gafarta malam, ni ita ta san ƙarfin arziki na yi. Yaushe na samu 50,000 ma in bayar?" To dole alƙali sai ce, "To ke malama, mijin naki wace sana'a ne da kuke zama da shi kafin wannan ƙarewar aurenku? Me sana'arsa?" Sai ta ce, "Wallahi ya ƙi ya nema sana'a malam, shoemaker ne." Ko kuma, to kama shoemaker kina ga zai riƙa samu nawa wata? To kaga nan mu sai mu dawo kan wannan aya.
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Tunda mun san kimanin samun mijin, sai mu yi amfani da wannan aya, sai mu ɗan ɗora mashi wani mu ce kafin ka bata kaza, sai a wuce wuri. Da saboda haka, wa idza qultum fa'adilu, haka ne ko? Idan za ku yi hukunci kuma, don za a yi hukunci, ai da baki ake furici. An yi kaza, an yi kaza, yau ga kaza, ga kaza, ku dawo rana kaza, za a yi hukunci kaza da kaza. An je an duba barna, an yi komai, to ga hukunci. Sai wanda zai ba da hukunci, in kun zo yin hukunci, fa'adilu, ku yi adalci. Walau kana za qurba, ko da ma abokiyar kusanta da kai, to ka yi adalci. Shi yasa a alƙalanci an yarda duk kotun nan Najeriya, in ba dai kamar kotun da mutum zaryan guda ɗaya yake zama alƙali ba, kamar High Court, kamar Court of Appeal, ana High Court ne kawai ana samun judge guda ɗaya ya zo ya yi shari'a, ya yi hukunci da kansa. Amma sauran kotuna har zuwa kotun ɗaukaka ƙara ana sa alƙalai uku ko fiye da haka. To idan shari'a ne ya zo, sai ya tunzure babanka har ya zuba masa a haƙora, sai aka zo sai yana ta musu, sai kai ka kai shi asibiti, alhali kai ne kuma alƙali. Sai kwana biyu, sai shi wannan ɗin sai aka tunzure shi ko babansa ko wani, sai aka ce kai ne zaka zo ka yi shari'a da abokin faɗan nashi. To ka ga shari'a in ya zo wajenka, anya zai samu adalci a wajenka kuma? Shi ne tura babanka jiya kuma yake yi wani abu a kai. Kaga a wani wurin za a ce to ai Allah ya kama shi, bari ya zo ya shari'a. Za ka jefa shi ko ka yanka mashi hukunci a abin nan. To shi yasa sai aka yi tanadi, aka ce idan irin wannan ya faru, ka ce a ni zan descended, zan nesa, ni kada sa ni a cikin wannan shari'a, domin gashi, gashi, gashi abin da ya faru ko shekaran jiya ko bara ko abin nan. To sai a canja kotu. Case ɗin da dama za a baka, sai a baiwa Libras, a ce to Libras ya saurara wannan shari'a, ba za a bani ba don ga lalura kai, ko kuma ya shafi babana, ko ya shafi wana. To don a sai da adalci. Domin ya shafi babanka, ko da baban naka yana da gaskiya, ko kuma ya shafi surkinka, ko da surkin naka yana da gaskiya, sai ka ba abokin jayayyarsa, ka ba shi gaskiya, shi abokin jayayyarsa kuma sai ga mutane ce, to ku wanda kuma mutum ya aure surkinsa ne, ba yana auren yarsa ba. To ai ba yadda za, ko kuma mutum zai ɗauri babansa ne, ko mutum zai ɗauri wansa ne. To a irin wannan gaba da kai kar ka yi shari'a, shi ya fi, in ba a kan lalura ba. Amma in za a yi shi da keke da keke kama a Saudiya zaka iya ka yi, don an san zaka sai da gaskiya. To don haka Allah ya ce ko da kurba, ko da makusanci ne, ka tsaya da adalci. Wa bi ahadillahi awfu, kuma sannan idan kuma alƙawari tsakaninka da Ubangijinka mahalicci, ka cika alƙawari. Jama'a, mai alƙawari tsakaninmu da Ubangijinmu? Allah ya ce mu yi sallah sau biyar. Muna yi? Idan muna yi, mun cika alkawari. Domin amanoni tsakanin bawa da Ubangijinsa shi mafi wuya. Wala takhunu amanati. Kada ku warware amanan da Allah ya ba ku. In ya ce ku yi sallah biyar, to ku yi sallah biyar. Ya ce ku fidda zakar ga dukiya, to ka yi arzikin ne, eh, to sai ka yi. Ya ce to ku yi aikin haji. Shin ka samu abin da zai kai ka hajin? To ka cika alkawari. Allah ya ce ku yi azumin watan Ramadana. Ka yi azumin? A'a, kana ciwon ulcer, tsakaninka da wa? Tsakanina da Allah. To kaga an ɗauke maka wannan. Misali, ko in ka yi azumin kafin war haka ka fara suma, har tsakani da Allah, kaga magana azumi ya tashi a kanka. Ko kuma ka kai shekara 80 kuma da ƙyar kake ja, duniya ma ba san yadda za a ƙarata ba, Yadda an ɗauka wa ɗan shekara 80 rubutun laifi, shi ma dattijo, shi ma an ɗauki ko dattijuwa an ɗauki mata ba azumi a kai a irin wannan. Ku cika alƙawura na Ubangiji. Zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shi ake muku wasiya da shi da ayoyin Allah, la'allakum tadhakkarun, ko za ku wa'azantu don ku bar bin ra'ayi, ku bi abin da Allah ya tsara. Ci gaba. To Allah ya sa albarka. A nan muke diga aya, mun kwana a aya ta 152 a suratul An'am.
Shida ne ko?
Idan Allah ya raya mu baɗi, kaga in muni da tafsirin wannan wurin, Allah ya sa haka, sai mu tashi wannan. Saboda haka a nan muke diga aya. Kuma yau ne bisa ga umarni na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna National Headquarter, wanda headquarter ta na kasa da kasa yana nan Jos. Shugaban majalisar malamai na kasa da kasa, Fadilatu a Sheikh Sani Yahaya Jingir, shine chairman namu na kasa da kasa. Kuma a can ofishinmu na headquarter na kasa da kasa, ni ina cikin ainihin memba na national headquarter. Kuma ku taya ni murna da wannan, tun kafuwar ƙungiyar wannan kujera ina kai. Insha Allah kuma ga tafsiri da muke yi, lokacin da za mu fara tafsiri a farko a ƙarƙashin ƙungiya, gaskiya mun yi fama. Mun jingina da Jama'atu sai ta tura mu, mu jingina sai ta tura mu. Sai muka rasa yadda za mu yi. Sai muka koma, sai Alƙali Kabiru, Allah ya ji kansa, sai ya ce abin da za a yi kawai, Sheikh Ismail Idris, a rinka zuwa kawai tunda muna tafsiri a Fiber. A zo Fiber kawai mu taru mu yi kafin mu ga me Allah zai yi zuwa gaba. Allah ya rahama. Aka ci gaba da haka, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya ce, ya Muhammad Adam, na ce na'am. Dan ni ne sakatarinsa na cikin gida, ni ne sakatarinsa na waje. Sai ya ce to abin da za a yi, tun da kun gina masallaci, don a masallacinmu na Dogon Ƙarfe, a nan ne aka fara tafsirin farko. Duk ba mu da wani da za mu yi tafsiri. Sai aka ayyana Alƙali Ɗan Asabe. To shi ya zo ya yi. In ya zo ya yi, sai Adamu Shafi, Ibrahim Shafi, sai shi ma ya zo ya karɓa. Bayan Allah ya ji kansu, dukansu sun koma ga Allah. Amma shi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya shi ya zo ya buɗe mana. Sannan aka ci gaba da Yahaya Kaduna Bam, Allah ji kansa. To duk sun koma ga Allah. Sannan aka fara da tafsiri na yadda muka samu ana tafsiri, sai muka ce to ga shi tafsirinmu na tuntuni kafin zuwan Izala, tafsirin dare ne ake yi. Daga baya sai aka ce to tunda Larabawa suna zuwa Jama'atu Nasril Islam, kuma ba za su iya halarci tafsirin dare ba, a rinka yi da na yamma. To kaga sai aka ƙago cewa to a rinka tafsiri na yamma. To amma mu Jama'atu Izalatil Bid'a Iqamatis Sunna da muka zo, sai muka ce za mu yi na yamma. Daga baya sai shi Ismail Idris bin Zakariya ce, sakatare, na ce na'am, je ya samu Tanimu Aliyu ku yi magana, ya kamata mata a ware su wa yi masu tafsiri daban. Me dalili? Don da muna tafsiri suka ga mata sun kewaye mu. Eh, duk da matan ake tafsiri. Sai aka ce bai daidai haka ba, tunda a cikinsu akwai 'yan mata da sauransu. Kuma matan suna sha'awa su zo fiye da maza ma. Sai su yi katanga ga gaba ɗaya, ba inda namiji zai. Sai aka ce a ware masu. To kaga sai muka ware tafsiri na mata. Duk da cewa abokanan zaman mu su 'yan ɗariku Sun zo da suna kushewa, amma gaba ɗaya na ji daga baya su ma suna yi. To kaga sai aka ce to a yi na mata. Wanda muka zo na matan da muka gudana masallacin gidan malam a duka zaure masallacin nan. To ana ta yin wannan, sai na matan ma muka raba biyu, a yi na dare, a yi na safe. To daga baya muka ce a mata bai kamata ma na dare ba, sai aka koma su gaba ɗaya a na safe da muke yi a unguwanni yanzu. Aka ce to kowace unguwa ta shirya na mata kuma ga na maza. Sai muka ga to tun da akwai nasara kan tafsiri, sai muka ce to a yi tafsiri da safe, a yi da dare, a yi da maraice, kuma a kai muke har zuwa yanzu. Saboda haka wannan kujerar tana daga cikin kujeru na tafsirin bana da muka raba. Mun raba kujeru 540 a bana, kasan waje da kuma na cikin gida na Najeriya. Wannan kujerar ku tana daga ciki. Saboda haka sauran duk shekarun jiya, Juma'a ce ko shekaran jiya, to na nesa duk gaba ɗaya sun rufe tafsirinsu kamar yadda na faɗa jiya. Ahmad daga New York, America, sun rufe. Sheikh Jibril a London sun rufe tun a shekaran jiya, na nesa nesa kenan. To sauran duk sun daddawa ma. To mu kuma da muna kusa da gida, sai aka ce mu bari a rufe tafsirin duk gaba ɗaya yau. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani ya dinga kamar da tun zamanin Sheikh Ismail Idris, in mun rurrufe sai mu je mu taron nashi. To malam bai canja ba, ya riƙe wannan ɗin tsarin daidai haka. Sai ran Talata za mu dukufa mu je mu rufe tafsirin malam a Yantaya. Kuma so da yawa ana rufe tafsiri sai ce an ga wata.
Insha Allah.
To haka mu yake fitowa kowace shekara.
Insha Allah.
Kuma ne samu dace da haka. Saboda haka takaitaccen bayani zan iya yi kenan. Ni duk aka ce yi bayanin da ya matakin ƙungiya, Allah ya sa ni almajirin tarihi ne. Saboda abin na waye gari, kowa yana da fannin da ya fi shahara. To amma na fi shahara a wajen ainihin tarihi, tarihin mutanen da, tarihin zuwa musulunci, tarihin ainihin Ka'aba ya ta faru, waye da waye daga cikin annaba suke kwanci a jikin Ka'aba, to da sauran irin wa'annan. To shi yasa kaga da Allah ya bani irin wannan gefe, shi yasa da nake zuwa Makka sai duk malamai gaba da su suka riƙe ni abokinsu ne, don in ba su tarihi na bi abubuwa da yawa. Sheikh Ismail Idris ne Zakariya, Allah ya ji kansa, zan yi wata tafiya sai ce Muhammad Adam, ya ce watakila je Makka, watakila ba zan je ba, amma ga wasika ka je ka gabatar da shi wa limamin sallar la'asar na Masjidin Nabawi a Madinatul Munawwara. Sai na ce to ai an gama malam, wannan ba komai. Sai na kira Sheikh Musa, yana nan da rai shi kuma, don da yana ɗaya daga cikin wanda suka ɗan ja da baya kaɗan. To Sheikh Musa, sai na ɗauki Sheikh Musa, sai muka tafi, na je na gabatar da shi wa Sheikh Umar Fullati. Mutumin na faɗa ne, amma su kakanninsu duk sun rayu a can Makka, ya zama balarabe ne. Sai na gabatar da wasikan Sheikh Ismail Idris, ya karanta, ya rungume ni, ya ce ai suna labarin wannan mutum, in Allah da zai raya da sunna, yana tasowa a Afirka saboda shi. Don haka su suna son shi. Sai ce to amma tun da ya zo da wannan wasiƙa, kai kaɗai ne? Na ce mu biyu ne. Sai ce to da ni da shi Musa na mu zo mu shiga motarsa. Sai muka shiga motarsa. Ina zai kai mu? Sai kai mu headquarter a majalisi na ulama na ƙasa. Muka je wurin, sai gabatar da ni, ya ce ga wakilin Sheikh Ismail Idris Alazin na sama'a yani bi khabar irshad al-islam fi Nigeria. Ya ce ga shi ya, sai ya karanta musu wasiƙa, sai suka yaba ƙwarai da gaske, kowa ya zo ya sha hannu da mu.
Sannan sai suka haɗa mana tea na manya, ana kiran shi kahawa. Sai ni da yake na daɗe da su, sai na gaya Sheikh Musa da kar mu yi abin kunya. Na ce in aka zuba wannan shayi, ka rinka da. Kun sani sarkin Kagoro ba ya raka Sardauna zuwa England. Aka zo mashi kofin tea sai ya sha. Ashe an tura suna rubutawa. Sai da ya sha kof 50 in 55 seconds. Sai aka yi announcement a rediyon England cewa ga wani sarkin Afirka a cikin minti nawa ya sha. To shi ne da wannan sai na takawa shi Sheikh Musa da birki. Da aka masa ka ɗan shi ma ya haka. Aka gane mun san yadda ake shan shayi. Aka girmama mu. Ya ce to me zai yi wa Ismaila? Shi ne sai ya je ya ɗauki ainihin wato Fatawi da Ibn Taymiyyah. Sai abin nan, isnai wa 35 mujalladat. Mujalla guda 35. Wannan ainihin sharhi na fatawa. To kaga sai da na zo to baya da zan yi ɗauka ne. Kuma sai aka ba da, aka shata moto, sai moto ya ɗauka min. Aka ce za a samu su a kago, na ce a ni ba da kuɗi zan sa wannan littattafa a kago. Sai na jera duk matanmu gaba ɗaya sai na raba musu. Na ce kowa biyu, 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 har da matan Bauchi da matan ina duk suka raba. Amma Allah shi iko duk da muka dawo da na Bauchi da na ina duk an dawo da littattafan cicif. Aka haɗa aka ba mata. To kaga an yi nasara ƙwarai da gaske. Saboda haka akwai dankon zumunci da malaman Saudiya. Kaga Malam Zakariya bin Adam Al-Asim, kaga na haɗa shi da malaman, tunda ni na ja jiki tun 2010 ban sake koma a Saudiya ba, sai dai muna waya muna gaisawa. Har rasuwar shi baban Malam Zakariya ma duk sun yi ta tura min gaisuwa. Amma shi kam har sun kai shi majalisa, har sun ba shi lamban yabo na ulama kansu gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana martaba. Saboda haka ina taya mu murna da Allah ya kawo mu ƙarshen watan Ramadana, har muka gama tafsiri. Muna roƙon Allah, yafiya da Allah yake wa mutane a goman ƙarshe, Allah ya sa mun samu. Yantawa da Allah yake yanta bayansa a kwana 10 na watan Ramadana, Allah ya sa mun samu. Kuma sauran kwanaki da suka rage, jama'a dage a wajen roƙon Allah. Kar ka raina abin da zaka faɗa Allah. Kuma ka yi nafila ka roƙi Allah. Babban abin da zaka roƙa, ka ce, "Allah ka gafarta min, Allah ka gafarta wa iyayena, Allah ka gafarta wa musulmi maza da mata, Allah ka gafarta wa mamatanmu maza da mata." Ai ka gama komi. To in ka yi wannan, sai ka dubi wani daga cikin abokananka kuma a kwana biyun nan da suka rage ko uku da suka rage, sai ka ce, "To, Malam Isiyaka na ga yana cikin damuwa ƙwarai da gaske." Kana zauren ka fa, kana can akan buzunka. Allah ya Allah ka tausaya Malam Isiyaka. Na ga yana cikin damuwa, Allah ka farin ya masa wannan damuwar nan nasa. Allah ka sa kuma wannan shekarar na mutum shekarar arzikinsa ne. Allah ka turo mashi arziki na halal, ka kare mashi imani. Domin kai ne ka faɗa mana cikin Qur'ani, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Kai ne ka faɗa haka, saboda ka ƙara mashi imani, ka ƙara mashi hanya. To akwai mala'ika kusa da yake ce, "Walaka mislu zalik." Duk abin da ka sai ce, "Walaka mislu zalik, walaka." Sai ka ga duk gaba ɗaya wancan da ka roka da kai duk gaba ɗaya an samu yadda ake so. Allah ya taimake mu. Saboda haka ni nawa ɗan jawabin da zan yi takaitacce kenan a wannan matsaya.
Allah ya saka.
Ya haƙuri.
Cika ta Allah, Allah mun gode maka, wanda cikin ikonsa da yardansa ana ce Ramadan zai zo, Ramadan zai zo, za fara azumi, kuma gashi an fara, har aka fara ce to za a zo a yi tafsiri, kuma ga cikin ikon Allah sai dai abun tsoro ne ga mai imani, tunda idan aka lura yadda aka ce za a fara wato ainihin azumin da yadda ta zo aka ce za a fara karatu, aka fara tafsiri, to gashi muna cikin 27 ga watan Ramadan. Wasu an fara da su, gashi ba su kai haka ba. Amma mu sai Allah mana ni'ima da baiwa da wato ainihin bisa yarda da kaddarawansa aka fara da mu, kuma gashi har mun kawo yau. Amma kuma ba lalle ba ne mu ga ƙarshen Ramadan. Muna roƙon Allah ya nuna mana kuma ayyukan da muka gabatar Allah ya karɓa mana. To a taƙaice, tunda lokaci ya riga ya ja, dama an saba irin wannan gaba idan aka zo, to dama bayan malam ya kammala karatu, to muka bi shi da addu'ar fatan alkhairi. Ba malam, muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya albarkaci zuriyar gidanka da iyalanka da duk bayanka. Muna fatan an karatu da malam yayi na umarni, Allah ba mu ikon sashi cikin aiki. Na hani kuma Allah ba mu ikon hannuwa. Shi ma Allah ramma Allah ya saka shi da alkhairi, Allah ya ƙara ma wato ainihin hadda albarka tare da baki ɗaya. To insha Allah a gurguje za mu taƙaita sosai, matuƙar taƙaitawa, tunda an riga an ja lokaci sosai. Wanda farko dai dama za mu kira shugaban agaji, insha Allah zai ɗan jawabi na godiya insha Allah dai, amma ba su minti 1 ko minti 2 insha Allah. To shugaba, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna miƙa godiyarmu ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddari wato rayuwar mu ta zo wannan lokaci, wato ta rufe wannan tafsiri. To muna ƙara Allah godiya, Allah ya ƙara tsawaita rayuwar mu kuma tare da albarka. Farko muna yi wa malam godiya, Allah ya ba shi dama da iko, ya samu dama ya zo gabatar mana da wannan tafsiri a wannan reshe mai albarka. Muna yi wa malam addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karatuttuka da aka yi, Ubangiji ya azurta mu da aiki da abin da aka umarce mu na umarni, na hani kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa. Sannan zan dawo kan 'yan uwa, wato mazauna wannan unguwa, wanda suke ba da haɗin kai, suke halartuwa wajen wannan karatu, suka ba da goyon bayan su. To muna roƙon Allah Ubangiji ya sa wato wannan ayyuka da muka yi, ya sa wato ya zama dalilin shigar mu aljanna da rahamarsa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan 'yan agaji da suka ba da haɗin kai, kullum suke halartar wannan aiki, suke tahowa a kowane lokaci, suke gabatar da wannan ayyuka, su ma muna roƙa musu Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a ladan. Ubangiji ya sa muna daga cikin bayin da ake ‘yantawa a wannan wata mai alfarma. Ubangiji ya amintar da mu abin da muke tsoron su duniya da lahira. Matsaloli da ke faruwa nan da can Allah ya yi mana. Allah ya tausaya mana. Mataye da suke gidan aure suke sauraron wannan karatuttuka, to muna roƙon Allah su ma da mu da su gaba ɗaya Allah ya haɗa mu a lada. Wannan karatu Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. Nake roƙon shi shugaba na tafsiri cewa na manta abu ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an kyautata maka, inda so samu ka rama, in ba ka rama ba, ka yi musu addu'a. Babu shakka shekaru da dama muke gabatar da tafsirai, amma ban ga branch da ta yi burge ni irin na Tudun Wada ba. A gaske tsakani da Allah, musamman 'yan agaji, akwai nizam da kuma shirin da muka samu nan, duk akwai shiri wadda gaba ɗaya ko a national headquarter iyakan abin da za a yi a yi kenan. Saboda haka na yaba ƙwarai, kuma Allah ya fi ni yabawa. Allah ya sa ku daure ku ci gaba da haka. Allah ya yi albarka, Allah ya yi wa iyayenku albarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. To insha Allah wanda zai biyo ma shugaban agaji baya shine shugaban gudanarwa. Sai dai kuma ban gan shi a nan ba saboda yanayin jiki. Wala Allah ba za a rasa wakilin shi ba insha Allah, tunda akwai ɗan majalisun
Da kuma wanda ya kawo mu ƙarshen wannan rufe tafsir da ikon sa, to Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. To alhamdulillah, shugaban gudanarwa ya wakilto ni don ba zai samu zuwa ba saboda jiki yana ɗan taɓa shi. Allah ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya. Daga cikin bayanansa yake ce in gabatar da uzurinsa na rashin zuwansa, kuma ga addu'arsa ga malaman da suka karantar da mu, daga kan shi malam da ya gabatar mana da wannan tafsir da alarammansa da sauran jama'a masu sauraro da aka ba da haɗin kai, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce malam ba abin da za mu iya saka masa wannan tsawon lokacin da sai dai addu'a, don ba mu da abin da za mu saka masa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya sana'anta muku alkhairi, to ku yi ƙoƙari ku kun saka masa. In ba za ku iya ba, ku yi masa addu'a, sai kun ga addu'ar nan ta kai kaifiyar daidai da kamar kun saka masa. To malam, Allah saka muku da alkhairi. Sannan ya ce jama'a na Tudun Wada da suka ba da haɗin kai tun farkon tafsirin nan, kaga koyaushe masallacin nan a cike, to Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ya ce sanar da kuma isar da wato addu'arsa da farin cikinsa da godiya ga rundunar agaji wanda suke ta shige da fice da ɗawainiya, kaiwa can a kai can a kai can. Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan shine takaitaccen wato wakilci da shi shugaban reshe ya wakilta nan gabatar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, sai kuma na kusa da na ƙarshe, shi ne ainihin shugaban malamai nan reshe, wato Malam Abdullahi Suleiman Musa, shi ma insha Allah zai biyo baya a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. خاتم النبيين وإمام المرسلين. جاء بدين الإسلام الذي لا يقبل الله يوم القيامة دين غيره. السلام عليكم أيها الإخوة الحضار الحقيقة.
Assalamu
Dukkan yabo ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, Ubangijin dukkan halitta, wanda ya tara mu a wannan majalisi mai albarka saboda aiki na ibada, saboda mun yi aiki ne na ibada, kowa ya san haka. Al-ibada ismin jami'un li kulli ma yuhibbullahu wa yardahu min al-aqwal wal a'mal zahir wa batin. Saboda haka mun yi aiki, Ubangiji Allah ka karɓa mana aiki. Allah ya saka da alheri. Iyakacin abin da zan faɗa kaɗan ne, da fatan Allah ya saka masa, Allah ya sanya albarka a cikinsa. Wato wannan addu'a ga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, asasin wannan tafiya namu, da fatan Allah ya ji kai shi da rahama, Allah ya yafe masa, tare da Sheikh Mahmud Gumi da sauran wanda duk suka gabata da ayyuka. Allah ya saka wa jama'a da alheri. Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi gaba ɗaya. Malam, ba wani dogon bayani da za mu ce maka, kai a garin nan dama ba baƙo ba ne, kai ɗan gida ne, kamar yadda kake dogon ƙarfe haka kake da yawwa. Daga nan nakan tashi in je gidanka mu yi hira, in yi maka addu'a, ka tashi ka rako ni. Lokaci da yawa ba zan iya lissafa ba, yadda da juna ne ya kawo haka. Kuma kakan tashi musamman ka zo har gidana ka yi gaisuwa, wanda wata ran har ka zo da wani wane ne wanda ya rasu, da ka zo da shi har abin ya sa kunya ma ya kama ni. Gaskiya Allah ya saka da alheri. Ko ba za mu manta ba, wannan makaranta namu da muka buɗe a garin nan, kai ne farkon wanda ran da muka yi lancin kai maka kira, tun kuɗi na da daraja ka kawo mana taimakon kuɗi ₦25,000. Allah ya saka maka da alheri. Iyalanka Ubangiji Allah ya musu albarka. Allah ya tsare maka gidanka da iyalinka da sauran jama'a. Ubangiji Allah ya sanya albarka.
Yadda mun taru wannan guri jama'a, Allah ya samu taru a aljannan Firdausi. Lallai dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bana bayani, mutane ba za su taɓa haɗuwa su taru haka ana ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu wa rasulihi ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Ana karantawa suna ji, to ba za a gushe ba har sai mala'iku sun kewaye jama'a, sannan Ubangiji kuma ya bebe sai ya rufe mu da alheri gaba ɗaya. Don haka Ubangiji Allah ka rufe mu da alherinka da wanda yake na bayyane da sauransu. Ubangiji Allah ya sanya albarka, Allah ya maimaita mana zuwa shekara mai zuwa, Allah ya saka da alheri, ya kawo mana zama lafiya ƙasarmu Najeriya da dukkan duniyar musulmai. Allah ya kare mana hurumin Makka da Madina. Yadda ka zo lafiya Ubangiji da alarama, Ubangiji Allah ya koma da kowa da kowa gidajen ku lafiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, insha Allah mun zo gargara. To dama shi mai tafsiri insha Allah shi zai rufe da baki ɗaya, wata ila ko in jan hankali da zai mana baki ɗaya. In ma ya kammala kuma insha Allah sai shi Allah ma ya rufe karanta addu'a. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, ya zama wajibi mai da amsa da nuna godiya da wanda alheri. Mun yaba da jagorancin ka kuma Allah ya tallafa maka. Da kuma abin da dama da a cikin jawabinsa yake cewa ni ba bako ba ne a Tudun Wada. Kuma wannan sai ya tsosa min wa'ansu abubuwa suka taso. Babu shakka in ka ce da ni ɗan Tudun Wada, to wallahi ba kai kuskure ba. Don me? Ba san za a yi Dogon Ƙarfe ba. Mu Tudun Wada muka sani. In yi gidan farko a duniya, gidan farko na shi na nan Tudun Wada. Sannan kuma na riga Malam Fari zuwa nan Tudun Wada. Saboda tun ina kan ɗan ina ban iya hawan keke ma ba. Allah ya ji kansu Malam Hadi. Shi ne malamin babanmu. Shi yake wa babanmu rubutun sha. Ya alhaku wasu hakan ba. To mu muke tahowa mu zo mu karɓa babanmu wannan rubutun sha. Shi kuma ya sa mana albarka. Musamman in aka zo Ramadana irin wannan. Kusan duk dai wanda suka wuce, ina ce Allah ya gafarta musu. To don haka sai ya zama ni ɗan Tudun Wada ne gaba da baya. Sannan kuma a nan Tudun Wada, idan an yi babban bako, sai a ce to zai yi darasi a nan Tudun Wada. To nan ƙofar masallacin mu na yanzu, a nan zai zo da gas light. Mu zo mu taru, mu saurara wa'azin malam. To in ya gama, sai ya kunce ɗan jakansa ya raba mana layu. Kariya daga mayu da sauransu da sauransu. Allah ya yafe musu a wancan zamani. Saboda haka ni gaskiya kamar an kawo ni gida ne, gidan Tudun Wada ne, wani babu wani kuma. Tun ba san za a yi hanyar nan namu na Dogon Ƙarfe ba. Ai sai da aka fara yin hanyar nan na Dogon Ƙarfe da ya biyo wata kudu ya zo ya haɗu da NTA da gwamna Gwambo ya ce motoci suna damun shi da surutu. Saboda haka a nemi inda za a tsaga hanya. Dalili kenan da aka huro hanyar daga Liminti ta zo ta haɗu a nan don kada a rinka damun gwamna da hayaniya. To kuma sai muka je muka kama plot ta wurin. Allah ya taimake mu. Allah ya haɗa kanmu kan gaskiya. Yanzu sai mu bai wa Nibras ya mana addu'a rufewa da su 'yan kwamiti sun ji tsoron cewa kila ma kar mu gama ruwa ya riga faɗo. Sai ga shi wata ni'ima, sai ruwan ma ya zama irin wanda muke so cif, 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 cif. To don haka an gama, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bismillah.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, malam da ya gabatar mana da wannan karatu, Ubangiji Allah, tun daga farkon wannan wata har zuwa yau da za mu rufe wannan karatu, Ubangiji Allah
Muna roƙonka ka game ainihin wannan aiki ka karɓa. Ubangiji Allah, muna roƙonka.
Laifin daɗi na makarewa. Ci gaba da kwanta.
Ubangiji Allah, ka rayar da gidajensa. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin da yake nema na duniya da lahira, Ubangiji Allah ka bashi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan taimakon da kake wa bayan ka, Allah ka masa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka yi wa ƴaƴayensa albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka zama to ainihin khalifa ga ahalinsa. Ubangiji, ka jibinci al'amuransa bayansa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ayyukan da yake yi na taimakon addini, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ubangiji Allah, kai ka sani don ka domin ka yi. Ubangiji Allah, ka karɓa masa ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan ainihin majalisa ta malamai ta wannan reshe, da majalisar agaji, da majalisar gudanarwa, da ainihin ɗan kwamitin wannan tafsiri, Ubangiji Allah, babu da abin da za mu faɗa a kansa sai dai roƙonka. Ubangiji Allah, ka saka musu da mafificin alkhairi. Ubangiji, ka fi mu yabawa. Ubangiji Allah, ka karɓa musu. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin duniya da lahira ka ba su.
Ci gaba ke namiji.
Ubangiji Allah, muna roƙonka ka taimake su baki ɗayansu. Ubangiji, ka shiryar da ahalinsu. Ubangiji Allah, dukkan taimakon da kake wa bayinka, Allah ka yi musu. Ubangiji, ka sanya su daga cikin bayinka waɗanda kake so ka yarda da su. Ubangiji Allah, ka sanya su daga cikin bayinka waɗanda ka aminta da su. Ubangiji Allah, wannan aiki da suke na taimakon addini, Ubangiji, kar ka gajiyar da su. Ubangiji Allah, ka ƙara musu ainihin taimako akan wannan aiki. Ubangiji Allah, ka taimake su. Ubangiji Allah, muna roƙonka ɗaiɗaikun mu da muka zo muke taruwa don sauraron wannan babban malami na mutum daga farkon wannan wata har zuwa ƙarshe. Ubangiji Allah, kowanne da kai buƙatunsa na alkhairi. Ubangiji Allah, ka biya mu kowa buƙatunsa ya Allah. Ubangiji Allah, ka biya mu kowa buƙatunsa.
Wannan Allah ya yi maka albarka. Wannan ɗa ne na albarka. Duk cututtuka da zazzaɓi da suke damun ka, Allah ya baka lafiya. Mu gaba ɗaya dukkan sauran bukatunmu na alheri Allah ka biya mana. Allah ka sanya mu cikin yantattu bayinka. Kuma duk yayin da za mu daga hannu muke roƙonka, Allah ya sa mun dace da lokacin da bayinka in suka daga hannu sun su roƙe ka, kana karɓar ijaba. Saboda haka jama'a, mu buɗe da bismillah da fatiha ba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، ولك الكمال كله، وإليك يرجع الأمر كله، ونسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا مولانا نسألك إيمانا ثابتا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وعلما نافعا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة ورحمة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والنجاة من النار، والفوز بالجنة. اللهم اجعلنا وأهلنا جميعا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به، أو رحمة تنشرها، أو رزق تبسطه، أو ذنب تغفره، أو ضر تكشفه، أو شدة ترفعها، أو فتنة تصرفها، أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا جنتك، ومن اليقين.
به عليه مصائب الدنيا، ومتينا لنا بأسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل يومنا هذا يوما مباركا، أوله صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا وإلفا ونجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مكاننا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها إلا قضيتها يا عزيز يا جبار يا ذا الجلال والإكرام. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا حي، يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mu ci gaba da salati ga annabi gaba ɗaya. Wannan addu'o'in duk abin da muka ambata, Allah ka sa, Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب